Ga dalilan da ya sa namiji sabon aure bai jimawa akan matarsa bai kawo ba, mace kuma ba ta kawowa a farkon soma jima'i. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin jin yadda abin yake. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Maza musamman sababbin aure suna yawan kokawa akan saurin yin inzali akan matansu. Haka su ma mata sabbin aure suna kokawa akan rashin samun gamsuwa irin na jima'i a lokacin da suke amare. Namiji sabon aure kuma wanda baya zina, a lokacin da ya yi aure zai riƙa saurin zuwan kai. Hakan na faruwa ne saboda rashin sabo, zumuɗi da kuma yawan maniyyi da ya tara a ma'ajiyar adana maniyyansa. Daga lokacin da ya ci gaba da saduwa da matarsa, zai ga yana ƙara lokaci kamin ya yi zuwan kai, har daga ƙarshe zai dawo daidai da yadda halittarsa na jima'i yake. Ga angon da ya samu kansa a irin wannan hali, kada ya ɗaga hankalinsa ko ya ɗauka yana ɗauke da wata cuta ne. Abun ba haka yake ba. Kawai abin da ya kamata ya yi shi ne ya kasance yana yawan gudanar da jima'i aƙalla kullum sau biyu ko uku. Cikin ƙaramin lokaci zai ga ya soma jimawa. Masu irin wannan matsalar idan suka lura za su ga cewa jima'insu na farko suna saurin zuwan kai, amma kuma idan suka koma na biyu suna ɗaukar lokaci kamun su yi zuwan kai. Da za su ƙara na uku za su jima fiye da na biyu. To haka abun yake, yawan gudanar da jima'i yana saurin zuwan kai. A taƙaice dai wannan shine sabon darasinmu na nan wanda zai zo muku a wannan tasha ba tare da jimawa ba. Sai ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe Hausa Online.